Kuma ka tuna lokacin da Annabi Musa ya ce wa mutanensa, ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, lima tu'dhunani, don me kuke cutar da ni? Wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, bayan kun san ni manzon Allah ne zuwa gare ku, me yasa kuke cutar da ni? Yana daga cikin manzannin da in kana so ka ga gwagwarmaya ta da'awa a fili, to ka nemi kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wataran an cutar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ce rahimallahu Musa faqad udhiya bi akthar min haza fa sabara. An cutar da shi sama da wannan cutar wanda aka yi da ni, cutar wanda aka mun, kuma yayi haƙuri. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, yanzu mutanensa ne, Banu Isra'il din ne, bayan an gama daga da su Fir'auna, yanzu an amintar da su, su ya sunsu, kuma sai suka tasa shi a gaba. Ai ina jin a suratul Ahzab ne Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku zama irin wanda suka cutar da Annabi Musa.
Ya ayyuhal ladhina amanu la takunu kal ladhina azaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana 'inda Allahi wajiha.
Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la takunu kal ladhina azaw Musa, kar ku zama irin waɗanda suka cutar da Annabi Musa. Kar ku cutar da annabinku, kar ku cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda aka cutar da Annabi Musa alaihi salatu wasallam. Ai malam, Annabi Musa nan a lahira kana so ka haɗu da shi. Ka ji yadda aka yi ta buga waɗannan abubuwa. Idan mutum ya dace da ayyukan alkhairi, ya zama ɗan aljanna, ya samu dace, duk annabawan nan zai je ya zauna da su. Wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim.
Yuti illaha war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin wash shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa.
Allah ya ce man yuti illaha war rasula, duk wanda yayi da'a ma Allah, yayi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, to irin waɗannan masu da'an suna tare da bayin Allah wadda Allah yayi ni'ima gare su, minan nabiyina, daga cikin annabawa, wasiddiqina da siddiqai, wa shuhada da shahidai, wa salihin ko da salihai, wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ce kai abokantaka yayi kyau. Kai da kanka zaka ce mishi Annabi Musa ni ya al'amarin nan ya fara da Fir'auna ne. Ai malam kawai mu yi haƙuri mu yi addini. Mu yi haƙuri mu yi addini. Insha Allah akwai farin ciki na har abada. Akwai farin ciki na har abada. Duk waɗannan abubuwa za ka samu Annabi Yusuf. Yes, baka labarin yadda abun ya faru. Mu yi haƙuri, haka Allah in ya ba da aljanna wa 'yan aljanna sai ya ce musu bima sabartu.
Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar.
Allah zai ce amincin Allah ya tabbata gare ku saboda haƙuri da kuka yi. Duk wayannan abubuwan malam haƙuri ne. In ka ga mutum ya gagara kamewa daga zina, wallahi rashin haƙuri ne. In ka ga mutum ya gagara barin sata, rashin haƙuri ne. In mutum ka ga yana shan taba, rashin haƙuri ne. Wallahi duk in kai haƙuri za ka samu taimakon Allah. Tun daga wayanda ba sa sha, ai ya nuna cewa kai ma za ka iya bari. Za ka iya bari, rashin haƙuri ne. To shi yasa addini dole sai da haƙuri. Dole sai da haƙuri. Kana kau da kai, kana kau da kai. Wani in ya ga mai kau da kansa ya ɗauka kamar ba ƙauye ne. A'a. To a garin nan ka faɗi meye za ka sani a garin nan shi bai sani ba. Babu. Babu. Haƙuri ne. In mun yi haƙuri za mu dace da rahamar Allah. Ya ce musu yaya kuke cutar da ni bayan kun san ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Mun karanta kissar yadda suka yi da Fir'auna. Akwai ran da Fir'auna ya fusata, zaruni aqtul Musa wal yad'u rabba.
أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
Wa qala fir'aunu, fir'aunu ya ce zaruni aqtul Musa, ya ce ku bar ni in kashe Musa, wal yad'u rabba, ya je ya kira ubangijinsa. Fir'auna kenan. Wa qala fir'aunu, fir'aunu ya ce zaruni aqtul Musa, ku bar ni in kashe Musa, wal yad'u rabba, ya kira ubangijinsa ya ɗauka mishi fansa. Inni akhafu an yubaddila dinakum, ya ce ina tsoro kar Annabi Musa ya zo ya jirkita muku, ya canza muku addininku, aw an yuzhira fil ardil fasad, ko kuma ya yada barna a cikin Misra. Ina tsoron haka, ku bari kawai a ɗauki mataki. Da yawan nan borin Annabi Musa sai ya ce mishi wa qala Musa.
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Wa qala Musa, Annabi Musa ya ce inni uthtu bi rabbi wa rabbikum. Ya ce mishi Fir'auna, ai kafin na fito da a wannan na nemi kariya a wajen Ubangiji na Ubangijinku, min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab, daga kowane kangararre da bai yi imani da ranar alkiyama ba. Shi yasa in ka duba Alkur'ani tun daga farkon da'awar har ƙarshen ta wani suke yi da Fir'auna, saboda roƙo da yayi shi Annabi Musa ai ya san Fir'auna, ya san ɗanyen kan Fir'auna, a gidan Fir'auna ai ya tashi. So lokacin da Allah ya ce mishi ka je kama Fir'auna wa'azi, ya ce Allah ina da uzuri. Eh, ya ce ina da, ai ya san shi ne. Eh, ya ce inni akafu an yukadhibun wa yadiqu sadari wa la yantaliqu lisani fa arsil ila Harun.
ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون.
Lokacin da ya gabatar da uzurorinsa a gaba ga Allah, sai Allah ya ce mishi ka wuce ku tafi da ɗan uwanka. Allah ya ce na lamunce maka ko jikinka ba zai taɓa ba.
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما.
Qala sanashuddu adudaka bi akik. Allah ya ce zan dunkule dantsanka da kai da ɗan uwanka, za ku zama abu ɗaya. Sanashuddu adudaka bi akika fala wa naj'alu lakuma sultanan, za mu ba ku wani fawa, fala yasiluna ilaykuma, ba za su taba isa inda kuke ba. Shi yasa duk gangancin Fir'auna har ya mutu bai taba ko zungurin Annabi Musa ba. Eh, to Allah ne fa ya ce mishi ka je ba za a taba ka ba, ai sai ya tafiya kawai. Eh, Allah ne ya ce ka je ba za a taba ka ba. Eh,